علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 3 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, wadda ta yi daidai da 21 ga watan biyu na shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 100 a cikin Suratun Nisa a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wanda duk ya hijira saboda addinin Allah, yajid fil ardi muragaman, zai samu wurin gudu, wurin wato wurin buya, wato wajen tsira, wato wajen hijira a bayan ƙasa. Zai samu wajen da zai yi hijira zuwa gare shi a bayan ƙasa. Wasa'a kuma zai sami yalwa. Wa man yakhruj, wato yalwa ta arziki da kuma ta garuruwan da zai je. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih, wanda duk ya fita daga gidansa yana mai yin hijira ya zuwa ga Allah da manzansa, thumma yudrikhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, to wannan ladansa ya tabbata a wajen Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance ya tabbata mai yawan gafara, kuma ya kasance Allah mai tsananin jin kai ga bayinsa. Wannan ayar ta faɗi abubuwa guda biyu da suke sanya mutane suke jin tsoron wato hijira. Na farko shine za su rasa inda za su je, ina za su je. Saboda mutum bisa al'adarsa in Allah ya masa arziki kuma yana garinsu, gani yake dukkan sutura da rufin asiri ya samu. Idan ya fita daga garinsu bai san irin halin da zai samu kansa ba in ya bar inda yake mahaifarsa, inda aka san kimarsa, inda yake da masu kiyaye shi, inda ya san yake da masu kare shi, ya je waje wanda yake bai san kowa ba. Wannan bisa ɗabi'ar ɗan adam yana jin tsoron wannan. To sai Allah ya karya wannan da cewa wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Wanda duk ya hijira a tafarkin Allah zai samu al-muragham. Al-muragham wato ismul makan ne na raghama. Raghama idan ka turmuza hancin wato mutum, ma'ana wanda duk ya fita daga garinsa saboda an takura masa, yayi hijira saboda addinin Allah ya koma wani garin, to zai samu a inda ya koma din abin da zai turmuza hancin makiyansa da suka fitar da shi. Wato idan ya je ya samu sutura da rufin asiri da ƙarin arziki, waɗanda suka kore shi me za su rinka ji? Suka ce kun gani, mun kori wannan muna tsammanin zai lalace, al'amarinsa zai tarwatse, amma gashi ya samu ɗaukaka. To shine al-muragham, ai zai samu abin da makiya za su yi cizon yatsa, shine aka yi kinaya da shi da turmuza hanci. Wato za a tozarta su, a wulaƙanta su, su yi baƙin ciki akan dama ba su fitar da shi ba. Kamar da yadda ya faru Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai almuhajiru. Yayin da suka koma Madina, Allah ya ba su yalwa, Allah ya ba su kariya, Allah ya ba su kafa mafaka wanda da yalwar dukiya, har ta kai ga wanda ba shi da aure a aura masa. Sahabbai masu auren mata biyu su saki, su ce ma muhajir ya zaɓi, al'ansari ya ce ma muhajir, ka zaɓi daga cikin matana wanda kake so sai na saka, sai ka aure ta. Kuma zai sami yalwa, wato a cikin arziki zai sami yalwa ta arziki. Wannan alkawari ne ga Allah, tunda ya zo ne jawabin sharadi. Wato Allah ya yi ma duk wanda ya hijira don taimakon addinin Allah alkawarin zai bashi wato gari na biyu, sabon gari, sannan kuma zai bashi yalwar arziki, zai wadata shi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yi haka, kuma Allah baya warware alkawarinsa. Abu na biyu da yake hana hijira shine mutum ya ɗauka cewa to ai mutuwa za ta iya zuwa masa in ya fita kafin ya cimma inda zai tsira da addinin nasa ko ya je gidan aminci na musulunci, in Allah ya ɗauki ransa fa. Sai Allah ya ce kada ka damu da wannan. Duk wanda ya fita daga gida yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, sannan mutuwa ta riske shi, to ladansa yana nan a wajen Allah na cewa shi almuhajir ne. Wato Allah zai rubuta shi akan cewa shi almuhajir ne. Kuma Allah mai tsananin gafara ne, mai tsananin jin kai, mai gafara ne gare shi da abin da ya tafrit, cewa da ya jinkirin fitowa, kuma mai jin kai ne a gare shi yanda ya bashi lada gwargwadon niyyarsa, duk da bai gama hijirar ba, amma Allah ya bashi matsayin almuhajiri. To wannan kuma ita ce sunnar Allah jalla wa ala ga duk wanda yake mai gaskiyar nufi yayin da yake aiki, ko bai gama cin masa ba, da wannan kyakkyawan niyyar tasa sai Allah ya bashi wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da sahabin da ana tsaye a filin Arfa, taguwarsa ta yi tumbe da shi, ta faɗi ta taka shi ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ighsiluhu bima'in wa sidr, ku wanke, ku yi masa wanka da ruwa da kuma wato ruwan da magarya, wala tuhammiru wajhahu, kada ku lulluɓe fuskarsa, fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiya, domin za a tashe shi ranar alkiyama yana labbaik Allahumma labbaik, dan ya mutu a cikin wannan halin. Haka zalika hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi khutima lahu biha dakhala aljanna. Wanda duk ya ce la ilaha illallah yana mai ikhlasi daga zuciyarsa, aka karɓi ransa a lokacin, zai shiga aljanna. Wa man sama yawman fi sabilillah ibtigha'a wajhillah khutima lahu biha dakhala aljanna. Wanda yayi azumi saboda neman yardar Allah a wata rana, aka karɓi ransa a cikin wannan ranar, Allah shi ma zai shiga aljanna. Wato wanda ya mutu a ranar da yake azumi da yake yi saboda Allah zai shiga aljanna. Ya ce haka wanda ya sadaka saboda neman yardar Allah, shi ma ya zamanto shi ne khatiman aikinsa, hutima, kowanne yana cewa hutima lahu biha, shi ne aikinsa na ƙarshe, zai shiga aljanna. Shi yasa koyaushe ake roƙon Allah husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, ma'ana ka zamanto a cikin aiki na gari ka mutu a kansa, to sai Allah ya tashe ka a kai. Kamar yadda ya shahara a hadithi mashhur wanda ake faɗa, wanda aka ruwaito, man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Wanda ya rayu akan abu zai mutu a kansa, wanda ya mutu akan abu a kansa za a tashe shi ranar alkiyama. Saboda haka ake son mutum ya saba da aiki na gari. To a cikin wannan kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, wanda ya hijira domin ya saboda addinin Allah, dan a ƙayyade cewar hijirar dole ta zamanto sai ta cakuɗu da ikhlasi, tunda akwai wanda zai mutu a wajen bautar Allah amma kuma ya zamanto shi halinsa bai zamanto halin wanda za su shiga aljanna ba. Kamar yadda ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wani bawan Allah da ana wajen yaƙi, sai yana ta kashe maƙiyan Allah a wajen yaƙin, kowa yana mamakin irin jaruntarsa da irin ƙoƙarinsa wajen jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta ne. Wanda daga cikin sahabbai ya ce shi zai bi shi ya gani, sai ko ya same shi an ji masa ciwo ya kasa haƙuri, sai ya sanya takobinsa ya juya kansa akan takobin, takobin ya caki cikin ƙirjinsa ya keta ya soki zuciyar ya mutu, ya kashe kansa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka gaya masa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ya tabbatar da manzancinsa ga Allah. Domin wannan yana nuna rashin kyakkyawan nufinsa, rashin kyakkyawan nufinsa. Saboda haka sha'anin ikhlasi yake da muhimmanci da kan cewa kullum mutum ya rinka bincikan zuciyarsa, ya rinka dawo da zuciyarsa yana saita ta akan tsarkake niyya da yi dan Allah, domin abin da zai tsirar da shi kenan. Kuma wannan hadisin kamar yadda muka faɗa, kun ga ya nuna wanda za su je su ce jihadi suke kuma su kashe kansu. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin irin wannan, dan wuta ne, dan wuta ne. Mutum zai je yana ɗaukan cewar ya yi aiki don taimakon addinin Allah ne, alhali ya hatama ma kansa da kabira daga cikin kaba'ir ranar alkiyama da wannan aikin da ya yi na kashe kansa, haka za a yi masa azaba da shi khalidan mukhalladan fiha abada. Allah ya kiyashe mu. Sannan wannan ayar tana nuna cewar a masu hijira biyu ne, kamar yadda ya zo a hadisin Umar, a innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Hadisin ikhlasi, domin Allah ta'ala ya ce wa man, Allah madaukakin sarki ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, domin ya bayyana wato muhimmancin niyyar, domin wanda yake mai hijira zuwa ga Allah da manzansa shine yake da wannan lada. Amma wanda yake mai hijira saboda wani maƙasudi na duniya, ko samun wani arziki ko mace da zai aura, to ita ce wannan shine wannan ladan nasa na hijira. Sannan a ƙarshe wannan ayar tana nuna mana abin da zai ƙarfafa zuciyar mutum akan yin abu don Allah. Don sau da yawa mutane suna ɗaukan wulaƙanci, suna ɗaukan ƙasƙanci akan sha'anin addinin Allah saboda me? Saboda tsoron makoma. Mutum yana ganin to me zai kasance makomarsa? Yana zaune a waje wanda yake da arzikinsa da rufin asirinsa, sannan lokaci ɗaya a ce dole ya bar wannan, ya gwammace ya zauna kada ya addinin, ya gwammace ya zauna ya ɗauki wulaƙanci, ya ɗauki ƙasƙanci na barin yin addininsa, maimakon ya dogara ga Allah ya fita daga wannan ƙasar ya je inda Allah Maɗaukakin sarki zai ƙarfafa shi, inda Allah Maɗaukakin sarki zai tsira, zai sanya shi ya tsira da addininsa. To wannan aya ta nuna mana kan cewa mutum ya tsira da addininsa shine yafi komai, domin addini shine yafi komai kima. Ka zamanto a shirye kake ka sadaukar da duniyarka da samunka da izzar da kake ciki da wajen da kake gani da kake ake ganinka da izza da makami, ka tafi inda kai ba komai ba ne, in dai kai haka saboda addini, to Allah Maɗaukakin sarki shi kuma daga baya zai baka buwaya a nan wajen. Wannan sunnar Allah ce. Amma wannan ba zai hana kuma Allah ya jarabce ka ba, kamar yadda Allah ya yi masa habbai daga farkon zuwan su Madina. Farkon zuwan su Madina sai da Allah ya jarabce su, suka rinka waƙa ta bege ya zuwa ga komawa Makka. Kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'alihi. Sayyidina Abubakar yana ganin mutuwa ko yau ko gobe ce, kowa yana kwana a cikin iyalinsa, alhali mutuwa ta fi kusa gare shi daga maɗoran takalmansa. Bilal yana waƙa yana cewa ya laita shi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hauli idhirun wa jalilu. Yana begen irin abin da ya bari a Makka, ingiricin Makka da tsirran Makka, ya ce ina ma dai ni ma na kwana a cikin wadi kewaye da ni akwai waɗannan tsirrai irin na Makka. Wato yana begen Makka saboda rashin sabawa da Madina. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya musu, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ya ce Allah ka soyar da mu Madina kamar san mu ga Makka ko sama da haka. Allah ka ɗauke wannan mummunan annobar ciwo, wato zazzaɓinta da ake yi wanda yake sa mutane ba sa son zamanta, ka ɗauke shi daga garin Madina ka kai shi can garin Juhfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi mafarki ya ga wannan cutar ta Madina, wannan zazzaɓin da sifar wata tsohuwar mace tana fita daga Madina, tana fita daga Madina. Allah ya daɗaɗa Madina gare su. To kaga sai da Allah ya jarabawa. Saboda haka amma ƙarshen akiba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Kuma wannan yana nuna kan cewar kada mutum ko kaɗan wato ya ɗauka asbab, wato asbab na arziki A bisa inda yake tunani ne, ko yanda al'ada ta nuna masa, ko yanda dabararsa ta nuna masa. Sha'anin arziki a wajen Allah yake. Mutum ya dogara ga Allah a wannan sha'anin, sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa masa ta inda baya tsammani. To hijirar da ayan nan take magana ita ce hijira wadda take daga wato darul kufur ya zuwa ga darul islam, inda ake kafirci, kamar yadda muka ambata a darasin da ya gabata, wurin da yake mutum ba zai iya tsaida addininsa ba, ba zai iya yin addininsa ba ba tare da an cuce shi a dukiyarsa, a ransa da dukiyarsa da lafiyarsa da mutuncinsa ba. To ya bar wannan waje ya je inda zai iya tsaida addininsa, inda ake musulunci, wannan wajibi ne. Hijira daga Makka zuwa Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ƙare ta daga fathu Makka, saboda lokacin nan Makka ita ma kanta ta zamanto darul Islam. Don haka babu ma'ana ka bar, a ce dole ka bar Makka ka tafi Madina, tunda da Makka da Madina duk sun zamanto darul Islam. Amma hijira da wannan ma'ana, mutum ya bar inda ake kafirci, inda ba zai iya addini ba, zuwa ga inda ake musulunci, wannan wajibi ne. A waɗanda suke so su ƙaru, akwai bayani mai tsawo da malamai suka yi akan wannan, musamman Alqadi Abubakar ibn al-Arabi a Ahkamul Qur'an ɗinsa, kuma a Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ɗauko bayanin wato tafiya a bayan ƙasa ta addini. Akwai tafiya wadda take ta gudu, mutum ya gudu da addininsa, ya kasa ta kashi shida. Sannan akwai tafiya ta neman wani abu wanda yake addini ne ya ce a neme shi, ya kasa ta kashi tara. Daga cikinsu akwai waɗanda suke sun fada ta fuskar wajibi, waɗansu kuma ta fuskar mustahabbi, waɗansu ta fuskar halal. Ba zai yi mu ce za mu kawo su ga baki ɗaya ba, amma ɗaliban ilimi sa iya komawa su gani, akwai fa'ida kyakkyawa a cikin wannan. Kuma hukuncin hijira da wannan ma'ana tana nan. Idan kuwa ya zamanto cewar duniya ga baki ɗaya ta zamanto mutum ko ina zai iya yin addininsa, yanda hijira ba za ta ayyana daga waje zuwa ga wani waje ba, to a lokacin nan akwai hijira wadda take har yanzu tana nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da cewa al-muhajir man hajara ma harrama Allah. Mai hijira na haƙiƙa shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ya haramta. Wannan hijirar tana nan akan kowa. Kowa ana neman sa ya ƙaurace ma abin da Allah ya haramta, kuma idan yayi wannan za a kira shi al-muhajir. Ko da yana zaune a gidansa, ko da ya mutu a gidansa, in dai ya ƙaurace ma abin da Allah ya haramta, to tamkar wanda ya hijira ne daga wani gari da ake kafirci zuwa ga garin da ake yin addinin musulunci. Na'am.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa idza darabtum fil ard, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa. Ad-darbu fil ard ma'anarsa tafiya a bayan ƙasa, saboda ana bugun wato kafafun raƙuma da kafar mutum yana bugun ƙasa da shi, sai aka yi kinaya akan nuna tafiya kenan. Shine ake wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. To ma'ana ad-darbu fil ard kenan. Allah ya ce wa idza darabtum fil ard, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, falaysa alaikum junahun, babu laifi akan ku an taqsuru min as-sala, ku taƙaita daga sallah, wato ku rage daga cikin sallah. Wato ita ce sallah mai raka'a huɗu, kuma yadda ita ta zama mai raka'a biyu, domin ita ce wanda rage ta yazo kawai, sallah azhar da la'asar da isha. Ita sallar magariba ba a rage ta ba, saboda in aka rage ta ta koma raka'a biyu, sai ya zamanto an samu sallar rana ta zamanto cika kenan, ko ba mara ba. Don maƙasudin magariba ta zamanto uku don ta zamanto sallar rana cika ce, a mara ce ba cika ba. Sallar asuba ko in aka mayar da ita raka'a ɗaya, kun ga ta zamanto an samu witrani kenan a cikin dare. An samu wutiri wanda shine ya cika sallolin dare, sannan kuma an samu sallar asuba raka'a ɗaya, sai ita ma ta zamanto cika ba mara ba. Shine hikimar da malamai suka ambata na kan cewa kasurun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na ruba'iyya ne kawai, sallah mai raka'a huɗu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron waɗanda suka kafurta za su fitine ku, ai wato za su yi muku wani abu abin ki, shine wato su kai muku hari, su kashe ku ko su kwashe dukiyoyinku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lallai kafirai sun kasance maƙiya ne a gare ku mabayyanan adawa. Wato babu shakka a cikin wannan ƙiyayyarsu a bar ku ji tsoronta ce. Wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su ya Rasulullah, fa aqamta lahumus sala, ka tsayar da sallah a gare su, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, to yanki daga cikin su su tsaya tare da kai a cikin sallah, wal ya'khudhu aslihatahum, kuma su riƙi makamansu, wato su riƙe makamansu yayin da suke sallah. Fa idza sajadu, idan suka yi sujada, falyakunu min wara'ikum, to su kasance a bayanku. Su waye za su kasance a bayanku? Wato wani yana daga cikin balagar Alkur'ani, za ka iya ɗaukan kowanne. Shi yasa malaman tafsiri suke saɓawa. Falyakunu min wara'ikum, waɗansu suka ce idza sajadu, in suka cika sujada tare da kai, to su su koma su zamanto a baya. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sai wata jama'ar lam yusallu, ba su sallah ba, fal yusallu ma'ak, su sallah tare da kai. Wato ta'ifar ta biyu sai su zo, su waɗannan sun gama sallah sai su koma. Waɗansu kuma suka ce fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum, idan suka yi sujada, waccan wanda su ba sallar suke ba su zamanto daga baya suna kallon ku. Saboda haka bayani ne balo-balo aka yi, amma idan aka ɗauki fassarar farko an ɗauka ai an fahimta kan cewar waɗancan su ne suke gadi yayin da waɗannan suke sallah. Saboda haka da aka ce su kuma su zo su yi sallah, an fahimci kan cewa su kuma aka ce ku koma baya, wato su koma baya su yi gadi. Wani daga cikin balagar Alkur'ani, wato wanda yake ba za ka taɓa samun wannan ba a cikin wato a cikin magana in ba magana ta Allah jalla wa'ala ba. Kowace fuska ka ɗauka za ka ga wato akwai ma'ana mai tarin yawa a cikinta. To Allah ta'ala ya ce wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak, sannan wata jama'ar ta daban wadda ba su yi sallah ba sai su zo falyusallu ma'aka, su yi sallah tare da kai raka'a ta biyu. Wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su ma su riki ka wato su riki tanadin kare kansu, wa aslihatahum kuma su riki makamansu. Wadda alladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta suna so law taghfuluna an aslihatikum, da za ku gafala gabarin makamanku, wa amti'atikum, da kayayyakin amfaninku, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su muku ɗauki guda ɗaya su gama da ku. Wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku in kana bikum adan min matarin, idan akwai cuta a gare ku saboda ruwan sama, aw kuntum marda, ko kun kasance marasa lafiya, an tada'u aslihatakum, kan ku ajiye makamanku ba ku riƙe su ba yayin da kuke yin sallah. Wa khudhu hidrakum, Ku kuma yi riko da kariyarku, wato ku yi tanadin kariya ga kawukanku. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina. Ku sani lallai Allah ya tanadan makafirai azaba mai kunyatarwa. Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar kuma ya faɗi wato hukunci na wato ƙasrun sallah, rage sallah. Amma rage sallar sai ya rataya shi da abu guda biyu. Na farko ya ce idza darabtum fil ard, in kun yi tafiya a bayan ƙasa. Wannan ijma'i ne cewa idan an yi tafiya ana yin ƙasrun sallah. Muddar tafiyar, tsawon tafiyar bai zo ba a cikin shari'a, illa abin da ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas cewa an kasance ana yin ƙasuru a tafiya da ke tsakanin Makka da Jidda da kuma tsakanin Makka da Usfan. Tsakanin Makka da Jidda marhala ɗaya ce, tsakanin Makka da Jidda marhala biyu ce a lissafin da shine burudi 10, shine burudi 4, arba'atu burud. In aka mayar da shi da mil shine mil 48. Kuma mil an yi saɓani wajen miƙiyasinsa. Mafi inganci shine miƙiyasin mil a kusan shine miƙiyasin mil ɗin da ke na mil ɗin Ingila dangane da kilomita, shine wato kilomita 1 da mita a 300. Kilomita 1 haka ne ko? Kilomita 1 da mita 800. Da mita 800. Wato shine idan ka yi shi da zira'i na mutum mutawassiti, na mutum wanda yake mutawassiti madaidaici, shine zira'i dubu a zira'i 3,000. Zira'i 3,000 kusan mita 1,500 kenan. Wannan kuma aka yi lissafin Makka da Usfan shine wannan arba'atu burud din, wanda wajen kusan kilomita 78 kenan zuwa 80. Haka zalika tsakanin Makka da Usfan shi ma kusan tsawon kenan. Wannan ba tahdidi ne na shari'a ba, amma tahdidi ne wanda Ibn Abbas ya ce mutane suna ana yin kasuru a daidai wannan. Saboda rashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa malamai suka yi saɓani. Amma duk abin da yake za a gaskata kan cewar wato wannan tafiya ce a bayan ƙasa, to za a bashi wannan hukuncin. Sai dai abin da ya zamanto shari'a bata iyakance shi ba, ana komawa ya zuwa ga al'ada. To amma malamai sun yi ijtihadi suka faɗa don saboda kada son rai ya shiga cikin al'amarin mutane. Yayin da mutum ya so ya ce a wannan tafiyar ta yi a ƙasaru, yayin da mutum bai so ba ya ce wannan tafiyar ba ta yi ba. Ya zamanto kullum yana talawuni saboda rashin tsoron Allah da bin son rai. Ita kuma shari'a ta zo ta fitar da mutum ne daga da'irar bin son rai. To shi yasa malamai suka yi tahdidi. To tahdidin da mafiya yawan malamai suka yi shine wannan wanda Abdullahi dan Abbas yayi, shine kilomita 80 ko abin da ya kusance shi na kamar da yake tsakanin tafiyar Makka da Jidda ko Makka da Usfan. An san Usfan aiko a hanyar Madina. Da mutum ya tafiya Madina akwai wani gari da ake da masana'antar Jambulo. Akwai masana'antar Jambulo, kusan dai shine babban gari na farko da zaka riska in ka bar Makka a hanyar Madina. Garin Usfan ana yi akwai masana'antar Jambulo a wajen, kusan kilomita 76 ne tsakaninsa da Makka. To Ibn Abbas ya ce wannan shine haddin. To wannan shine haddin ad-darbu fil ard. Sharadi na farko kenan na yin kasaru, idza darabtum fil ard. Sharadi na biyu, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku. Alfitna ma'anarta al-ikhtibar, amma abin da ake nufi da al-ikhtibar shine idaya a nan wajen. Za su yi muku cutar da za su sanya ku a cikin wato ku fitinu gabarin yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce muku ku yi, shine tsoronsu ya sa ba za ku iya yin sallah ba. To maimakon ya zama to ba ku yi sallah ga baki ɗaya ba, sai aka yi muku takfifi ta aka rage muku yawan sallah. To wannan ƙaidi na biyu sai malamai suka ce to wannan sharaɗi ne kenan sai idan halin tafiyar tsoro ne sannan za a yi ƙasaru, ko ba sharaɗi ba ne? Har Ya'la ibn Umayya ya tambayi Sayyidina Umar, ya ce ya amirul mu'minin, Allah ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mu kuma yanzu gashi muna cikin aminci, don haka dan me za mu yi ƙasaru? Sai ce abin da ya baka mamaki ni ma ya bani mamaki.
Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sadaka ce da Allah ya baku, da haka ku karɓi sadakarsa, sadakar da ya muku. Saboda haka wato ishara ne ga cewar Allah Maɗaukakin sarki ya duba ya ambaci wannan ƙaidi na in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, da nuna halin tafiyar sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci. Yawanci kusan duk tafiyarsu tafiya ce ta tsoro, saboda kafin fatahu Makka ba su da aminci, ba kawai daga Quraish ba, akwai ƙabilun Larabawa da za su wuce ta hanyarsu wanda sun ƙulla alƙawarin ƙawance da yarjejeniyar taimaka ma Qurayshawa, wanda zai sa musulmi ba za su aminta daga gare su ba. Saboda haka babu aminci, ko yaushe baka san ran da za a iya far maka ba, baka san wanda za ka aminta da shi ba, baka san wanda ba za ka aminta da shi ba. Saboda haka galibin tafiye-tafiyen sahabbai suna cikin wannan hali na tsoro. Amma bayan fatuhu Makka sai aka aminta. To idan aka aminta, wannan ya nuna kan cewa ba za a yi kasaru ba kenan. Shine Sayyidina Umar ya ce wannan abin ya bashi mamaki. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a, Allah ya ba ku sadaka, wato ya muku sauƙi, sawa'un da tsoro ko babu tsoro. Kuma dalili akan wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiye-tafiye a cikin aminci kuma ya yi kasaru. Wace tafiya ce wannan? Na'am, hajji, hajjatul wada. Lokacin hajji ko? Lokacin hajji baya shekara 2 ma da faduwar Makka, da fatuhu Makka. An yi fatuhu Makka shekara ta 8, ya je hajji a shekara ta 10 ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, ya fita daga Madina ya kasance yana sallah raka'a biyu biyu har ya je Makka, har ya je Makka, har ya dawo. Har zamansa a Makka gabaki ɗaya raka'a biyu biyu yake yi. Shi yasa ne ma aka ruwaito cewar mun kasance mun yi sallah raka'a biyu biyu a Mina, wa kunna akthara ma kunna wa amanuhu, mafi yawan da za mu iya kasancewa na adadi kuma mafi aminci, tunda a lokacin nan duk musulmi ne a Makka, wajen kusan mutum 120,000. Saboda haka wannan ya nuna ba ƙaidi ba ne na cewar sai an ji tsoro sannan ake ƙasaru. Saboda haka kenan wannan hadith, wannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta bayyana kan cewa wannan ƙaidin wato babu mafhumi a gare shi. Ma'anar babu mafhumi a gare shi, ana nufin idan ba ƙasaru ba ana yin sa ba ne kawai in an ji tsoro ko ana cikin aminci za a yi saboda dalilin sunna. Waɗansu kuma suka ce, wanda tafsirinsu yana da muhimmanci, wanda shine ba za ka kawo duk wannan ihtimalin ba sai ka ba Alƙur'ani a zahirinsa, cewa sharaɗan nan guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata na tafiya da aminci da kuma tsoro a kan nau'i na ƙasaru ne keɓantacce, shine ƙasarun tafiya da ƙasarun tsoro. Ƙasarun tafiya shine a rage adadin sallah daga raka'a 4 ta koma raka'a 2. Ƙasarun tsoro a canza, a rage kaifiyar sallah, a rage kaifiyarta, wanda shine bayanin zai zo a ayar da za ta zo nan gaba. To kaga ita ba a yin wannan ƙasarun sai idan ana cikin halin tsoro. Saboda haka kun ga kenan ayar tana nan a zahirinta. In kun yi tafiya kun ji tsoron waɗanda suka gabata, to babu laifi a gare ku ku yi ƙasarun sallah. Ƙasarun da ake nufi ƙasarun adadi da ƙasarun tsoro, shine ƙasarul adad wa ƙasarul kaifiya. Kun fahimta? Sai ya zamanto kan cewa wannan ƙaidin yana nan a yanda Alƙur'ani ya faɗe shi. Kuma wannan shine yake ƙarfafa cewa gashi bayaninsa ya zo a ayar da ta zo daga baya. Inda ba dan abin da Sayyidina hadisin Ya'la ibn Umayya ya kawo ba, da sai a ce wannan shine muta'ayyin wajen tafsirin aya. To amma Sayyidina Umar shi kansa ya fahimci wannan kaidin, kuma har ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya masa wannan fassara. Saboda haka ayar tana da fuska biyu na tafsiri, dukkaninsu ingantattu ne. Na'am. To Allah ta'ala ya ce innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wannan wato illa ce, ai bi ma'ana dalilin da yasa aka samu ku yi wannan, in kun ji tsoron kafirai, saboda su kafirai sun kasance makiya ne a gare ku masu bayyanawar adawa. Wannan wato kamar ana kiran, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa mu riƙi shaiɗan maƙiyi, to kafirai su ma adawar su gare mu bayyananna ce.
Waɗanda daga cikinsu ba su bayyana mana adawa ba, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu laifi mu kyautata musu, mu musu adalci, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, wanda ba su bayyana mana adawa ba, to waɗannan hukuncinsu daban. Amma in ba haka ba, asali wajen kafirai shine makiya ne ga musulmi, kamar yadda mu muke gani a wannan zamani, kafiran ƙasashen Turai yadda suke mu'amala da musulmi, da kafiran ma da suke zaune a cikin ƙasashen musulmi yadda suke mu'amala da musulmi, illa kaɗan daga cikinsu. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayani a kuma ayar da ta zo yadda ake salatul khawf, ita ce qasrul kaifiya, sallar tsoro, wadda Alƙur'ani ya kawo ta a dunkule, amma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana ta, da saboda ya kasance yayi sallar tsoro ɗin nan a wurare daban-daban. Waɗansu sun kai adadin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar tsoro kusan 17, duk da yake Ibn Hajar yana cewa riwaya wata ta shiga cikin wata, amma ummahatunsu guda 14 ne, guda 14 sifarsu ta zo. Kuma malamai suna da tafsili a cikin littattafan fiqihu wajen zaɓar wata fuska akan wata fuska. Imamu Ahmad ya ce duk wadda ta inganta mutum in yayi ya halatta. Wanda suka fi shahara hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Sahal Ibn Abi Hathma. Waɗansu a cikin faɗin Allah da ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala, in ka kasance a cikin su ka tsayar da sallah a gare su. Wannan ya nuna waɗansu sun kafa hujja da wannan, da cewa salatul khawf, sallar tsoro wadda yake ambatanta ya zo a cikin littafan fiqh da littafan hadisi, suka ce take, waɗansu malamai suka ce take banta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ta'ala ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala, in ka kasance kana cikin su ka tsayar musu da sallah, faltaqum ta'ifa. Kamar an ce ana yin sallar tsoro ne idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, domin sallar tsoro ita ce a yi ta a cikin jam'i. To an ce a yi ta a wannan, sai suka ce ai an ce a yi ta a wannan hay'ar ne saboda Allah ya ce a cikin Alkur'ani in ka kasance a cikinsu. Saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulmi da kwaɗayin musulmi su yi sallah tare da shi, shine yasa aka ce ba a ce waɗansu su je su yi sallah daban ba, waɗansu su yi gadi, daga baya waɗanda suka yi gadi su zo su yi sallar su, wanda suka yi gadi su yi sallar su, wanda za su yi sallah su zo su yi gadi. Shine sai aka ce a raba kowace, waɗansu suna gadi, waɗansu suna sallah. Sannan dan kada waɗanda suka yi sallah ya zamanto su ne kaɗai suka samu falalar sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce su ma su koma su je su yi gadi, waɗanda suka yi gadi su zo su samu ƙarashin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suka ce ba wanda yake da wannan mukamin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ake kwaɗayin ai sallah a bayansa. Dan haka suka ce ba a salatul khawf bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kowa ya je ya sallarsa. Wannan ra'ayin waɗansu malamai ne, kuma su fahimtar su kenan daga faɗin Allah wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su. To amma jamhurin malamai ba su yarda da su ba akan wannan. Daga cikin su ma akwai malaman mazahibul arba'a ɗin nan, Imam Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad da ahlul hadith, wanda su ma duk akan abin da ya tabbata na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Dalilin su shine sahabbai su ma sun yi salatul khawf bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Musa al-Ash'ari wajen lokacin da suke yaƙi a Tustar sun yi salatul khawf a lokacin. An ruwaito da yawa daga cikin sahabbai sun yi. Kuma asali ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Saboda haka in muka yi sallah yanda muka ga yana yin sallar tsoro, idan muka yi mun yi aiki da umarninsa ko ba mu yi aiki da umarninsa ba, to shine matlub. Da aka to ita wannan ayar sai ta nuna cewar za a rabu kashi biyu wajen faɗinsa faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, wata jama'a daga cikinsu su tsaya tare da kai. Wannan jama'ar ba a faɗi adadinsu ba, zai koma ga ijtihadin shugaba, shine zai iya cewa to waɗannan su ne za su yi sallah, waɗannan su ne za su yi gadi. Ba lallai ne sai sun zamanto daidai wa daida ba, wannan ya koma ga ijtihadin shugaba. To mafhumin cewa wata ɓangare su kasance tare da kai ya nuna kan cewa akwai waɗansu ɓangaren wanda su ba za su tsaya a buɗe sallar tare da su ba. To su ne aka fahimci kan cewar su ne za su tsaya suna gadi. Yadda za su tsaya ya danganta da fuskar makiya, kuma akan haka riwayoyi suka saba. Idan makiya suna gaba ne, idan makiya suna gaba, to waɗanda suke sallar za su zamanto a gaba.
Masu gadi suna bayansu. Idan kuma makiya suna gefen dama ne, masu gadi suna sun je za su fuskance su a gefen dama, su kuma wanda suke sallah su fuskanci kibla idan ya zamanto makiyan ba a jihan kibla suke ba. In a jihan kibla suke, to masu gadi su zamanto suna gaba a jihar kibla, masu sallah kuma suna bayan su. In an gama sai a yi handing over, ko sai a yi handing over, wa'ancan su to wa'ancan su koma can. To Allah ta'ala ya ce wal ya'khudhu hib aslihatahum, su riƙe makamansu, wato hata a cikin sallah su yi sallah da makami a hannu. Wannan ishara ne ga isa matuƙa wajen kare kai, wanda addinin musulunci addini ne na hikima, addini ne na bin shari'a, na bin ƙa'ida sunnar Allah. Saboda kai ne zaka ɗauki nauyin kare kanka, kace a sallah nake yi, in ce kuma zan ɗauki makami, ai Allah zai kare ni. Wannan ba tawakkali ba ne. Tawakkali shine kai ruko da tanadi sannan ka dogara ga Allah, kan Allah ya baka nasara akan abokin gaba. To kaga a cikin cewar su riko da makamansu akwai nuna muhimmancin riko da asbab. Kada ka ce kai ba za ka tashi ka nemi arziki ba, a arzikinka zai zo maka daga sama. Ba za ka je kasuwa ba, ba za ka je ka nemi aiki ba. Kada ka ce ba za ka yi karatu ba, ai cin jarabawa sa'a ce, kana yin addu'a, kana tashi kana qiyamul layli, amma ba za ka yi karatu ba, ka ɗauka za ka ci jarabawa. Sai ka yi riko da asbab. Wannan su'ul adab ne, rashin ladabi ne tare da Allah. Gashi Allah da kansa yana cewa wal ya'khudhu aslihatahum, su kama makamansu. To sannan ya ce fa idza sajadu, nan an yi ishara ga sujada, in suka yi sujada. To shine malamai suka fassara wannan da kan cewa idan suka kammala raka'a, in suka kammala raka'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyakunu min wara'ikum, to sai su koma su zamanto a baya. Ita kuma jama'ar da da ba su yi sallah ba sai su zo su tsaya su kammala raka'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan suka koma, yaushe za su gama sallar su? Tunda kun ganin a zahirin Alkur'ani ba faɗa ba yaushe za su gama sallar su. Hadisin Abdullahi bin Umar shi ya bayyana. Idan waɗannan suka zo suka gama sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah raka'a biyu, yayi sallama, suka tashi suka cika raka'a ɗaya, suka yi sallama, sai su koma su gadi. Waɗancan da suka yi raka'a ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka koma suka yi gadi, sai su zo su yi raka'a ɗaya su yi sallama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisin Abdullahi bin Umar, shine mazhabar Malik.
Annabi zai jira su kenan.
Na'am?
Annabi zai jira su kenan.
Ba zai jira su ba. A mazhaban a hadisin Ibn Umar ba zai jira su ba. In ya raka'a biyunsa sai ya sallama. An fahimta? Wato idan yayi zai yi raka'a ɗaya tare da su na farko.
Na farko kenan.
In ya raka'a ɗaya tare da su sai su je su karɓi masu gadi. Masu gadi sai su zo sai ya raka'a biyu tare da su. In ya sai ya raka'a ta biyu tare da su, su kuma ita ce raka'a su ta farko. Sai ya sallama. Idan ya yi sallama sai su tashi sai su kawo raka'a ɗaya. Kamar yadda masbuki yake yi. Sai su tashi sai su kawo raka'a ɗaya sannan sai su yi sallama. Sai su koma su ci gaba da gadi. Waɗancan wanda suka yi raka'a ɗaya sai su dawo, sai su zo sai su yi raka'a ɗaya su yi sallama. Kowannensu ya zamanto kamar masbuki. Imam Malik ya fifita wannan saboda a ciki babu yin sallama kafin liman. Sallama bayan liman shine asali kamar yadda yake halin masbuki. Shi yasa Imam Malik ya zaɓi wannan. Shi yasa Ibn Daqiq al yake cewa kowanne daga cikin malamai suna zaɓen salo wanda yake yafi dacewa da zahirin Alkur'ani. Hadisin Sahal Ibn Abi Hathma kuwa shi cewa yayi waɗannan na farko yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah tare da su, sai su tashi sai su cika sallar su, su ƙara raka'a, su ƙarasa raka'a ta biyu, su sallama. To su ne su ma duk wannan za a shiga cikin fa'iza sajadu, ai idan suka kammala sallarsu shine ma'anar fa'iza sajadu. In suka yi sujada ma'ana sun kammala sallarsu. Aka yi aka an aka kamar an ce ne fa'iza sallu min babi tasmiyatil kulli bi ismil ba'd, aka ambaci sallah da sunan sujada. Kamar an ce fa'iza sallu, in suka yi sallah to sai su koma su karɓi wa'ancan, su za su yi sallama kafin liman. Shi kuma liman in ya tashi sai ya tsaya a tsaye yana jiran waɗancan na biyun su zo. Idan suka zo sai ya raka'a ɗaya tare da su. In ya raka'a ɗaya tare da su sai ya zauna a yayin da yake zaman tahiya sai ya tsawaita zamansa Har sai sun cika raka'a ɗaya sun zauna, sai ya sallama tare da su. Shine hadisin Sahal Ibn Abi Hathma. Mazhabar Shafi'i kenan da Imam Ahmad ibn Hanbal. Kowace mutum yayi tayi, sai dai wacce ce aka fi zaɓi, wannan ya danganta da duba zahirin Qur'ani da makamancin wannan. To Allah Maɗaukakin sarki
Shi wannan raka'a ta farko da manzon Allah ya wani ishara ne da ke nuna cewa kawai ko da ya gama raka'a na farko kawai tashi zai yi, wanda zai nuna cewa waɗannan ya kammala da su kenan.
sallallahu alaihi wasallam. Eh to da yake jama'a ce wadda take killatatta, ai ba wai ba zai san abin da yake faruwa ba. Ya san ya gama raka'a ɗaya, ya taso yana tsaye, yana jin motsi, yayin da ya ji kan cewa mutane sun zo sun shiga cikin sahu, to lokacin ne kadai zai yi ruku'u, don yi ruku'u tare da su. Bayan sun zo sun shiga cikin sahu, ya san waɗanda suka gama sallah, wanda suka cika raka'a ɗaya sun gama cika raka'a ɗaya sun koma, shi yasa waɗansu suka zo suka shiga cikin sahu. Ko ba haka ba? Eh? Eh to wai idan ma gaskiya ne akwai wannan, ina ganin ku, ina kallon ku, ina kallon ku ta bayan ƙeyata, kamar inda sallallahu alaihi wasallam ya ce. To amma wannan abin da yasa ban kawo ba, saboda waɗansu malamai sun ƙayyade kan cewa yayin da ake sahun sallah ne, lokacin da ake tsawo don ya ga daidaitawar sahu, a wannan lokacin ne yake ganin mutane ta bayan bayansa, salawatullahi wa salamu alaihi. Waɗansu sun ɗauki wannan fassarar hadith ɗin. To ko da yake za a cewa wannan ɗin ma ai sahun sallah ɗin ne. Almuhim, to idan wani annabi sallallahu alaihi wasallam ne fa wanda baya gani ta baya, in wani annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai jira yayin da ya fahimci, yayin da ya ji daga motsin sahu an gama shiga cikin sahu, to lokacin ne zai yi ruku. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya kasance yana tsawaita raka'a farko ta sallah azhar har sai ya ji ɗaukewar takawar sahu ana shiga cikin sallah. Saboda haka liman ba wai ya zamanto baya faɗakantuwa, baya faɗaka da abin da yake faruwa na kewaye da shi na masallata na mamunsa ba, zai iya sanin wannan. To sannan Allah ta'ala ya ce wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum. Wannan umarni ne na Allah su riko da tanadin kariya da kuma makamai. Sannan ya faɗi illar haka. Illar haka shine kafirai so suke ku gafara, wato ku saki, sai su muku ɗauka, sai su muku ɗauki guda su gama da ku. Wato kenan musulmi ya kamata kullum su zamanto cikin shiri, kullum su zamanto cikin shiri, cikin shirin kariya, saboda shi wanda yake gaba da kai kullum nema yake yana kiwon ka ne, ya gani yaushe ne za ka sake, shikenan sai ya amfani da wannan damar, ita kaɗai yake jira. To kada ku bashi wannan damar, ku zamanto kullum cikin shiri. To shi yasa mu ma yanzu muke so kullum muke lokacin da abubuwan nan suke ta faruwa ake cewa kullum masallatanmu da garuruwanmu mu zamanto cikin shiri, saboda maƙiyanmu da suke kawo mana hari a wuraren sallah da wuraren bautanmu da kasuwanninmu da sauransu. Mu zamanto kullum cikin shiri na kare kanmu, kada mu ba su damar da za su same mu a cikin rafkanuwarmu. To sannan Allah ta'ala ya ce, ya faɗi halin da za a iya samun uzuri na ajiye makamai, shine idan akwai cutarwa saboda ruwan sama, saboda wanda lokacin nan ɗaukan makami zai zamanto da nauyi, saboda caɓi da taɓo da dukan ruwa, kuma ana riƙe da makami ana kula da shi, zai zamanto akwai tsanani. To a lokacin nan ba laifi ko a iya ajiye makamanku, ko kuma ba ku da lafiya, kamar yadda ya faru ga Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, ya ajiye makaminsa bai ɗauka ba lokacin da ake yin sallah ɗin. Shine aka ce ayar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, domin mutane sun yi ta masa raroka cewa dan me zaka ajiye makaminka, har da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da uzurinsa, ya zamanto wannan uzuri ne ga duk wanda yake da hali irin nasa, yake da uzuri irin nasa. To sannan Allah ya ce Allah ya tanadan makafirai azaba mai wulakantarwa. Wannan alkawari ne daga Allah ga muminai cewa Allah zai ba su nasara akan kafirai, bayan ya yi musu umarni da wato su ɗauki, wato su kare kansu, domin zuciyarsu ta yi ƙarfi akan cewa za su samu nasara, kuma domin su san cewa umarnin da aka yi musu na kansu kare kansu ba wai don saboda rauninsu ba ne, a'a, don saboda wajibi shine mutum ya rinka ya zamanto mai kiyayewa, mai faɗaka, mai dogaro ga Allah bayan wannan.
Haka ake son musulmi ya zamanto. Wato mai faɗaka a wartsafake, wato a faɗake yake a wartsake, mai kuma ƙoƙarin kiyaye kansa ta dukkan bin dabara, sannan bayan nan ya dogara ga Allah. Amma ba cewa ne a haba ba komai, ai mashil hal, komai ba komai. A'a, musulmi ba haka ya kamata ya zamanto ba. Saboda haka da aka ce a yi wannan ba wai don cewar wannan shine zai ba da nasara ba. Abinda zai ba da nasara shine wannan alƙawarin na Allah da ya ce inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina. Na'am.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Fa idza qadaytumus sala, idan kuka gama sallah, alqada a nan wajen ba ana nufin ramuwar sallah ba, ana nufin alfarag, cika in kuka gama yin sallah. Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. To kurtuna Allah qiyaman kuna tsaitsaye, wa qu'udan kuna zazzaune, wa ala junubikum ko kuna sassanku, ai a cikin dukkan halinku. Fa idza ma'anantum, idan kuka nutsu, wato zukatanku suka nutsu daga tsoro, fa aqimus sala, ku tsayar da sallah da rukunnanta da sharuɗanta cikakku, wato sabanin wannan ruksa da aka yi muku ta halin tsoro. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ita sallah ta kasance wato farilla ce wadda aka farlanta ta alal mu'minina akan mu'minai, mawquta mai iyakancewar lokaci. Wato yin sallah akan lokacinta farilla ce da Allah ya wajabta akan mu'minai, wanda yake nuna muhimmancin kiyaye lokacin sallah. Daga cikin sallah akwai wadda in baka kiyaye lokacinta ba Allah zai watsa al'amuranka, ayyukanka baki ɗaya, sallar la'asar, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kun ga ya nuna cewar lokacin sallah alqur'ani ne ya ce akwai su, amma alqur'ani bai bayyana ba. To sai ya zaka san kitaba, ta ya zaka san lokacin sallah in baka yarda da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Sai dai ka kawo daga aljihunka kace kuma shine qur'ani. Tunda alqur'ani cewa yi tana da lokatai, kuma kai ka ki yarda da hadisi, saboda haka ina zaka je ka nemo lokacin sallah? Sai dai daga aljihunka. To waye zai bi aljihunka ya kyala abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Sai wanda yake tababbe. Don haka ba a addini dole sai da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ce Qur'ani kawai zai yi banda sunna, ƙarya yake, ba Qur'ani yake bi ba, san ransa yake bi. Domin wannan zai sanya shi sai dai shi ya ce ga yanda Qur'anin ya ce, ga ma'ana Alƙur'ani da ra'ayin kansa ba da sultani ba. Shi yasa da aka ce ma Abdullahi dan Umar cewa mu mun samu sallar tsoro a cikin Alƙur'ani, amma ba mu samu sallar tafiya ba, saboda ya ɗauki wannan fassarar in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, da kan cewa wannan bayanin salatul khawf ne. Sai ya ce masa yabna akhi, ya kai dan dan uwana, inna kunna fi jahiliya faja'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance cikin jahiliya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, fama ra'aynahu ya'mal amilnahu, abin da duk muka ga yake yi shine muke yi. Baki alaikum. Yace mun kasance a cikin jahiliya ba mu san komai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, abin da muka ga yana yi shikenan sai mu aikata. To haka Annabi sallallahu, wannan shine ya ɗaya daga cikin hujjojin da malamai suke kafawa da shi na wajabcin bin sunnan manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta, Allah ya sanya mu jagorori ga masu tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.